Ban tashi fahimtar maganan IBB ba da ya ce malamanku suna mutuwa, dattijanku suna mutuwa, sai yanzu da na ga ake zagin Sardauna da Tafawa Balewa akan Kwankwaso. To Kwankwaso idan yana zamanin su Tafawa Balewa da Sardauna, ko masinjan su zai iya yi, masinja zai iya yi? Mutanen da ko naira ɗaya ba su sata ba, mutanen da ba su zalunci al'ummansu ba, mutanen da ba a haɗa baki sun cuci al'ummansu ba, mutanen da ba a ba su kuɗi sun cuci al'ummansu ba, mutanen da suka yi aiki wa al'ummansu, mutanen da suka yi aiki wa Najeriya, su ne yanzu ake cin mutunci, ake zagin su. Zagin irin cin mutunci. Lalle mun yi rashin manyan malamai, mun yi rashin dattijai. Wannan gaskiya ne maganar IBB. Duk lokacin da kuka rasa manyan malamai irin su Jafar, Sheikh Mahmud Jafar, irin su Dr. Idris Dutsen Tanshi, irin su Albani, Muhammad Albani Zaria, irin su na manta shugaban ɗarika na Najeriya gaba ɗaya, na manta sunan shi. Suna nan da yawa. Ɗahiru Bauchi, Ɗahiru Bauchi. In a ce kun rasa irin wayannan mutanen wanda za su ringa muku wa'azi, suna tunatar da ku. Wato abin da muka rasa yanzu ba shine manya-manyan mutanen da za su tunatar da mu, ko kuma manyan mutanen da za su yi magana kan mutane ya haɗu. Irin lokacin su Malam Jafar da Albanin Zaria, idan sun yi magana za ka ga kowa yana sa wa'azinsu. Malam Albani ya yi magana, Malam Jafar ya yi magana. Irin wayannan mutanen mun rasa irin wayannan mutanen. To shine abin da IBB yake nufin cewa lalle manyanmu suna mutuwa, especially malamai da dattijai suna mutuwa. Ya ce duk lokacin da ka rasa manya wanda zai gaya maka, wanda zai baka shawara, wanda zai haɗa kanku, to akwai matsala. Ku duba ku gani a kwana 3 yadda ake zagin Tafawa Balewa da Sardauna akan Kwankwaso. Yanzu fi sabilillahi, fi sabilillahi, ya za a yi a ce mutane irin su Sardauna, irin su Tafawa Balewa, wanda suka yi aiki tsakaninsu da Allah, wanda aka kashe su a fagen aiki saboda Allah, a ce wai za ka haɗa su da Kwankwaso? Kwankwaso, ku duba gidan shi a Abuja fa, ku duba motocin da yake hawa, ku duba gidan shi a Kano, ku duba gidajen wayannan mutanen. Gida a ce gidan laka, Sardauna gidan laka ya bari, Tafawa Balewa gidan laka a Bauchi, wannan a Kaduna. Ba abin da ya bari, ba abin da suka bari. Wannan rediyo ya bari fa, wancan aka ce wuƙa ne ko meye ne ya bari a matsayin gado. Amma irin wayannan mutane ne wai yanzu saboda siyasan 2027, wai irin wayannan mutane ne a ce 'yan Kwankwasiyya, 'yan uwanmu 'yan Kwankwasiyya, kaɗan daga cikinsu, don ba zan ce gaba ɗayansu ba, don gaskiya akwai masu hankali a cikinsu, kaɗan daga cikinsu a ce wai suna duba irin wato ba, wato ko yaronka ne yana zagin mutane, kana cewa ya yi daidai, ka yi daidai, ka yi daidai, yana zagin, yana cin mutuncin mutane, kana yaba shi, to ƙarshenta kai zai zo ya fara cin mutuncinka. Kai da ka sa shi, ko kuma kai da kake yaba mishi, kake tafa masa cewa yana zagin mutane, to kai ne zai fara zagin ka, zai fara cin ƙaniyanka, kai babansa. Duk lokacin da ka ga yaronka yana cin mutuncin mutane, to ka tsaida masa, ka yi mishi faɗa, ko duka ka mishi duka. To abin da Kwankwaso na so ya yi kenan lokacin da wayannan mutane suka fara suna cin mutuncin mutane akan Peter Obi, to ya kamata ya fara tsaida musu. Amma ku duba abin da Kwankwaso ya faɗi a matsayin shi na jagora lokacin da Professor Usman Shehu ya yi magana a kansa na ilimi. Kwankwaso ya fito ya ce wai yaranmu, yaran Kwankwasiyya da OK Movement su zo su yi fata-fata da shi. Ka ga yanzu yana nuna musu cewa abin da suke yi daidai ne, kuma yana goyon bayansu. To yanzu yana tunanin cewa abin da suke daidai ne, to shi ne za su dawo kan shi kuma. Ku jira ku gani yadda wayannan wanda suke cin zarafin mutane, manyan mutane, duk wanda ya yi magana akan mai gidansu suna cin zarafi, suna zagin shi, to za su koma kan Kwankwaso suna zagin shi. Haka abin yake. Abin da ka yi za a yi maka shi. Duk abin da ka yi, wallahi sai an maka shi. Duk abin da ka yi, wallahi sai an maka shi. Wannan haka yake. Ba ƙaramin kuskure ba ne 'yan Kwankwasiyya suke yi. Za ka yi tallan Peter Obi, ka zo kana zagin Tafawa Balewa da Sardauna, ka ce wai za ka tallata shi. Kana kawo ƙiyayya wa Kwankwaso ne, Kana kawo ƙiyayya Obin, kuma ana ƙara tsananku, ana gane manufofinku. Kaman kai ne ka je kudancin Najeriya, ka je kana zagin Nnamdi Kanu, kuma kana zagin Peter Obi a yankin da ya fito, kana ga wai don ka tallata wanda kake so. Kana son Atiku, ka je kana zagin Peter Obi a South East, ya kake gani za su yi? Ba za ka yi tasiri ba. You understand? So ba sai kun zagi Tafawa Balewa ko Sardauna za ku tallata Peter Obi ba. Ku tallafa manufofinsa. Mu mun ce ba za mu yi shi ba ne saboda ba ma yin shi. 'Yan Kwankwasiyya ne kaɗai suke yin shi. 'Yan Kwankwasiyyan ma iya Kano. You understand? Saboda mun gane manufofin shi. Yana da ra'ayin Biafra, kuma abubuwan da ya yi wa mutanen arewa lokacin da yake gwamna, mun ce ba za mu yi shi ba. Fakat.